Sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Taskar Masoya. Shirin da muke karanto muku littafin Hurayya, wallafar Aishat Ɗan Sabo. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muka ji Aliyu ke sanar da Hajiya Maryama. Yana ci gaba da bata labarin yadda suka yi. Sosai ta sanya albarka tare da fatan alkhairi. Tana jinjina lamarin Ubangiji mai yin komai a lokacin da ya so. Washe gari Aliyu bai bar Gombe ba sai da ya sake zuwa suka yi sallama da Rama. Sannan Isa direba ya kai shi airport ya aje. Nan muka tsaya, yanzu za mu ɗora. A Abuja, tarba sosai da tarairaya Aliyu ya samu daga uwar gida Samha. Ta yi ado wanda ta san yana burge Aliyu. Ita ta taimaka masa ya wanka ya huta kafin suka sauko ƙasa baki ɗaya domin ya ci abinci. Suna nan har direba ya ɗauko Hibba daga school ɗin hadda. Samha gaba ɗaya tana lura da yanayin Aliyu, yana cikin farin ciki. Da daddare, misalin ƙarfe 10, suna kwance a bedroom ɗinsu. Dukkaninsu sun yi shirin kwanciya barci ne. Aliyu ne ya tashi zaune tare da rungumo Samha jikinsa sosai. Kafin ya fara magana a hankali yana faɗin, "Samha, ina son mu yi magana ne ta fahimta. Wani abun farin ciki ne ke shirin ƙulluwa nan da sati 4 masu zuwa. Ina so ki sanya fahimta a cikin duk abin da zan sanar da ke." A hankali Aliyu ya kwashe kaf abin da ke faruwa tun daga haɗuwarsa da Rahama har zuwa yankewar shawarar da ya na aurenta. "Wallahi Aliyu baka isa ba, ka yi kaɗan. Aure fa ka ce, ni za ka yi wa kishiya Aliyu? Wallahi baka isa ba, duk ma munafukan da ta zugo ka ta yi kaɗan. Ni dama na san Hajiyanka ba ta ƙaunata. Ko goya ta zan dinga yi, munafuk." Wani lafiyayyen mari da Ali ya bata ne ya sa ta bata ƙarasa mummunan furucinta akan Hajiya ba. Cikin huci yake duban ta yadda lokaci guda ta koma tamkar zarariya. Ihu take tana dafe da fuskarta domin marin ya shige ta. Nuna ta yadda yatsansa cikin matuƙar ɓacin rai yake faɗin, "Kada ki sake ko da wasa Samha ki ce za ki sako Hajiya cikin shirmenki. Ko da kuskure kada ki sake buɗe baki ki ce za ki faɗi mummunan kalami a kanta. In ba haka ba sai na tsinke harshenki. Hajiya ba ta da hannu a cikin auren da zan yi. Ra'ayina ne, kuma babu uban da ya isa ya hana ni auren Rahama. Ba amincewarki nake nema ba, illa na sanar da ke ne don na fita haƙƙinki. Ki gode ma Allah da ba Hurayya na ce za ta zamo kishiyarki ba, kamar yadda na so a baya, amma ƙaddara ya min shamaki da mallakarta." Wani razanannen ƙara da Samha ta sa tana hargitsa gashin kanta ya katse ma Aliyu ƙarashin maganarsa. Sunan Hurayya ta kira da ƙarfi, cikin firgici take faɗin, "Hurayya, Aliyu dama ka so Hurayya?" "Na so ta Samha, son da ban taɓa wani halitta irinsa ba bayan iyayena ba. Na so Hurayya tamkar raina." A hankali yake bata tarihin abin da bata san ya faru ba. Bai ɓoye mata komai ba domin yana so ta san Hajiya da Hurayya su suke mata son gaskiya, amma bata san Hajiya na ƙaunarta ba. Ya ƙare magana yana faɗin, "Samha, Hajiya ita ce mai ƙaunarki domin tana miki son da ko Umma iyaka abin da za ta yi miki kenan. Hajiya ba ta yi amfani da ƙarfin iko da son zuciya ta goya min bayan auren Hurayya ba, duk da cewa a lokacin ne na fi buƙatar kasancewa da wata mace bayan ki. A wannan lokacin ne Hajiya ke da burin in sake aure, ko don in samu cikakkiyar kulawa da na rasa a baya, amma ba ta yi hakan ba. Duk don ita ɗin ba ta kasance cikin mutane masu son kansu ba, saboda lokacin ta fi ni son na auri Hurayya, amma sai aka yi rashin sa'a zuciyar Hurayya ta yi nisa a son Yazid. Hakan ya sa Hajiya ta ƙi goya min baya in sami Hurayya. Duk don kada Hurayya da sauran mutane su kalle mu a matsayin masu son kanmu, waɗanda suka fi damuwa da damuwarsu da muradin kansu kaɗai. Na yi ciwo, na shiga matsanancin yanayi duk akan soyayyar Hurayya. Na san za ki tuna baya a lokacin da kika dinga ganina cikin wani yanayi. To ba komai ya jefa ni cikin wannan halin da na shiga ba sai soyayyar Hurayya Samha. Hurayya ta ƙi amincewa da soyayyata duk dan tana duban irin ƙaunar da ke tsakaninku. A duk lokacin da zan yi magana sai ta sanar da ni ba za ta iya cin amanar ki ta aure ni ba. Duk da ta san hakan ba haramun ba ne, ba don kuma ba za ta iya sona ba ne, sai don matsayin da ta samu a zuciyata. Samha, Hajiya da Hurayya su suke miki so na tsakani da Allah, tunda har ba su yi amfani da halayyarki na baya ba, sun bi son zuciya gurin rusa rayuwarki ba. Don haka a yanzu Hajiya ba ta da alaƙa da auren da zan yi illa goyon bayana da ta bani. Don haka ki cire ta a cikin duk wani shirme naki, idiot kawai." Aliyu ya ƙare magana yana tuno baya tare da irin halin da ya shiga a baya. A yau Samha ta sa shi tunowa da tsohuwar mikin da ya warke a zuciyar shi. Bai taɓa so ba sai akan Hurayya, kuma yana jin ba zai kuma son wata mace ba kamar ta ba. Sai dai ya daɗe da amincewa ƙaddarar soyayya wanda ba a jarabtar zuciya da shi don ta mallaki abin son ta. Ya fi kowane irin soyayya illa da zuciya lokaci guda. Wannan karon kukan Samha ne ke yi cikin sukuni, ƙwaƙwalwarta da zuciyarta ne ke aiki lokaci guda. Abubuwan da suke ta faruwa da Aliyu suna dawo mata tamkar a lokacin suke faruwa. A yanzu duk akan Hurayya Aliyu ya shiga cikin wannan yanayin, saboda soyayyar Hurayya Aliyu ya kasa zama ya tafi Umara duk don ya tseratar da zuciyarsa daga shiga mummunan yanayi. Waɗannan su ne tambayoyin da suka cika zuciyar Samha. Tana jin tamkar zuciyarta zai tarwatse.
Da ƙarfi ta saki kuka mai ban tausayi, a fili take faɗin, "Allah na gode maka da baka nuna min Hurayya a matsayin kishiyata ba. Da mutuwa zan yi kawai." Aliyu ta duba wanda ya zuba mata idanuwa kamar wacce aka soka allura, ta nufe sa tana faɗin, "Aliyu, kai ma girman Allah ka janye magana auren nan. Wallahi na tsani kishiya. Ba zan iya rayuwa ba tare da kai ba. Ba zan iya rayuwa tare da ita ba. Saboda baka da tabbacin sake samun haihuwa daga gare ni, kake son ka sake? Samha, aure babu fashi nan da sati 4, don haka sai ki fara shiri. Da kike maganar rashin haihuwa, yes, har da hakan ya sa ni kwaɗayin sake aure, domin ina buƙatar haihuwa Samha. Idan kika yi haƙuri, Rama he is very innocent, babu ruwanta, ba ta da matsala, za ku zauna lafiya. Kuma ita Gombe za ta zauna, ke kina Abuja. Me za ki damu kanki?" Fu ta fice ta bar masa ɗaki tana gunjin kuka. Wani masifar kishin Aliyu ke sake ruɗe zuciyarta. Kai, impossible. Aliyu ya sake aure tana raye? Abinda Sama take ayyanawa cikin zuciyarta kenan. Ranar bata iya rintsawa ba saboda tension ɗin da take ciki. A lokacin da Sama ke ɗakinta tana rusa uban kuka, shi kuma Aliyu raba dare suka yi da Rama suna hira irin ta masu shirin zama ma'auratan juna. Ba wani zafafan kalamai yake gaya mata na soyayya ba, illa yana son ta saki jiki da shi ne ta daina ɗari-ɗari da shi. Kunyarta ya yi yawa a yadda yake ganin kenan. Washe gari sam bai nemi Samha ba, da kanshi ya haɗa tea ya sha ya fice ofis. Hibba dama Rebecca ce ke shirya ta, don haka ba shi da matsala da wannan. Sai misalin ƙarfe 10 Sama ta iya yunƙura ta sauko daga gado. Da yake tana period ne, toilet ta faɗa ta yi wanka ta fito. Idanuwan nan duk sun kumbura tsabagen kukan da ta sha a daren jiya. Lotion kawai ta shafa ta saka doguwar riga 'yar kanti. Kafin ta ɗauko wayarta ta kira ta sauko ƙasa. Rebecca ta kwaɗa wa kira ta kawo mata one cup na tea domin shi kaɗai ne abin da take jin za ta iya sanya wa cikinta. Bayan ta yi nasarar shansa ne da zafinsa, ‘'yan hannunta suka warware daga ƙudundunewar da suka yi. Hakan ya bata damar kiran number Anty Salma, bugu biyu ta ɗaga wayar. Kawai sai Sama ta sanya mata kuka. Cikin kuka take faɗin, "Anty, shikenan, tawa ta same ni. Ni ma Aliyu kishiya zai min nan da 4 weeks masu zuwa. Ki faɗa min Anty Salma, ya zan yi da rayuwata?" Babu yadda zaki da rayuwarki illa ki yi haƙuri Samha. Domin ni ma gamon da na ɗana kenan a kaina na ɗauka dakonsa, wato haƙuri, bayan na gama gano duk sakacin da na yi a baya. Naki ma mai sauƙi ne tunda Aliyu ya iya fita haƙƙinki, bai yi auren ba ba da saninki ba, kamar yadda ni daɗin Zakiya ya min. Don haka haƙuri za ki yi, tunda har na iya zama da 'yar cikina a matsayin kishiyata, to ke ma za ki iya jure zama da kishiya Sama. Ke dai kawai ki yi ƙoƙarin sake zage damtse wajen kyautata masa. Wannan kawai shi ne Samha. Anty Salma ta ƙare magana tana jiyo yadda Sama ta saki wani sabon kuka kafin ta jiyo muryar tana faɗin, "Anty Salma, ni ma fa ba shi da bambanci da hakan. Aliyu zai sake aure ne ya nuna min iyakata saboda matsalar rashin sake haihuwata, wanda ni na siyo matsalar da kuɗina ta hanyar shan magani ba tare da sanin Aliyu ba, har suka yi affecting mahaifata. Tafiyar mu Singapore sun ba mu magunguna na tsawon wata guda, shi ma ba su ba da tabbacin ko na shanye su duka akwai tabbacin sake ɗaukan ciki ba. Hakan ya sa Aliyu zai ƙara aure Anty Salma, na cuci kaina." Kuka ne ya ci ƙarfinta ya hana ta ƙarasa maganarta. Jikin Anty Salma ya sanyi tana jiyo kukan da Samha ke yi yana taɓa zuciyarta. Cikin tausaya take faɗin, "Samha, kin yi kuskure babba kuwa, kin yi ganganci, gashi bakin alƙalami ya bushe. Dole ki yi haƙuri ki amshi sakamako, domin babu hujjan da Aliyu zai sa ya fasa wannan auren. Wannan gangancin da kika aikata masa kaɗai ya ishe shi kafa hujja ya sake aure. Wayyo ni Salma, muna ganin ishara kala-kala, kuma har da sakacinmu ya janyo mana." Ƙit Samha ta kashe wayar tana kuka wiwi. Wa za ta kira ta sanarwa damuwarta? Ya faɗa mata kalaman da zai mata sanyi. Babu zuciyarta ta bata amsa nan take. Umma ta zo mata rai, sai dai ta san ita ɗin sai ta ce Allah shi ƙara, ta ƙara mata har da guɗa, tunda ta kula ta fi son farin cikin Aliyu da na Hajiyarsa fiye da nata. Wasu hawaye masu zafi ta share. Tabbas lokaci ya ƙure. Idan har ba hanya za ta kauce ba ta hana Aliyu yin auren ba, to ya zama dole ta karɓi kishiya a matsayin baƙar ƙaddarar da Allah ya aiko cikin rayuwarta. Domin ko kaɗan ba za ta iya yin shirka ba. Yini tai tana kuka har zuwa lokacin da Zakiya ta samu labari ta kira ta, tana ba ta baki akan ta yi haƙuri, ta amshi ƙaddararta da hannu bibbiyu, ta kuma gane cewa ta yi kuskure a baya. Nan Samha ke sanar mata wai Aliyu da Hurayya ya so aura. Zakiya bata wani nuna mamaki ba domin ta daɗe da zargin Aliyu ya faɗa soyayyar Hurayya a baya. Share maganar tana faɗin, "Anty Samha, ki bar wannan, ya riga da ya zama tarihi. Tun daga Hurayya tare da cikin Yazid suna zuba rayuwar aure mai burgewa cike da tsagwaron son junansu. So let bygone be bygone. Abin da duk ya wuce ba zai dawo ba. Yanzu abin da ya kamata ki nutsu ki ba Aliyu goyon baya ta hanyar kwantar da hankalinki. Kar ki zub da ragowar mutuncin da ya saura naki a idonsa don zai ƙaro aure, kamar yadda Mommy ta yi.
Just ki yi haƙuri ki ci gaba da kula da shi kamar yadda kika sauya ɗin nan, please Aunty Sama. Kada ki bari kishi da sharrin shaiɗan su sake mai da ke baya. Zakiya, na gode da samun ‘yar uwa kamar ki. Tabbas ke da Hurayya kuna ƙaunata, kuma shekaru kawai na fi ku, amma kun fi ni tunani. Thanks a lot my Zakiya. Ki taya ni addu'a Allah ya sanyaya min kishi na. Sama ta yi magana cike da sanyin murya wanda ya sa tausayinta ya kama zuciyar Zakiya. Amma iyakar gaskiya ne, dole Sama ta yi haƙuri domin ba ta da hujjar da za a hana Aliyu aure. Sallama suka yi da Zakiya, Sama ta koma sama ta kwanta shiru, tunani kawai take yadda za ta iya control kanta da zuciyarta har Aliyu ya ƙara aure. Tana haka ta samu bacci ya sace ta, sai da ta tashi ta samu ta yi wanka ta fara shirin shiga kicin don shirya ma Aliyu abinci. Hurayya ne zaune a jikin Yazid Mika'il yana matsa mata jiki saboda ta tashi gaba ɗaya da shagwaɓa, jikinta na mata ciwo. Wayanta ne ya ƙara, ganin sunan Zakiya Baby ya sa ta ɗaga wayan tana faɗin, "Amaryar Nas, ya aka ne?" Zakiya ta amsa tana faɗin, "Rabin rai Yazid Mika'il, kina gida ne ko kina gidan su Fuad ɗin naki ne?" Zakiya ta tambaya domin ta san wani lokacin daga school takan wuce gidan su Yazid ta yini. "Ina gida Zakiya, gani ma jikin my Fuad ɗina, kin katse min jin daɗin mu." Hurayya ta yi magana cike da zolaya tana jiyo yadda Zakiya ta wani ƙaramin ihu tana faɗin, "Oh masoya, to I'm sorry, kina nan zuwa anjima akwai haske, wai muna tare gari guda, ya Ali zai sake aure ki gagara sanar da ni, sai dai na zo." Zakiya ta kashe wayar ta bar Hurayya da baki sake tana nanata aure, ya Aliyu kuma sai dai ta basar suka ci gaba da sha'aninsu da BY Mika'il. Da daddare bayan magariba kuwa sai ga Zakiya ta zo. Nan fa ta fayyace ma Hurayya zance tsaf yadda suka yi da Samha. Sam ita Hurayya bata sani ba ma. Hasali ma waya ta ɗauka ta kira line ɗin Hajiya. Bugu biyu ko ta ɗauka. "Hajiya, wai ya Aliyu aure zai nan da sati 4. Shi ne ba a faɗa min ba?" Hurayya ta yi magana cike da shagwaɓaɓɓiyar murya. Bayan ta gaida Hajiya, tana sauraron jin abin da Hajiya za ta faɗi. "Eh, da gaske ne mai Hurayya. Abin ne ya zo cikin ƙurewar lokaci." Na Hajiya ta sanar masa a taƙaice yadda abin ya zo. Hurayya ta murna har cikin ranta da Allah ya amsa addu'a da take ma ya Aliyu. Allah ya bashi wadda za ta maye gurbinta a zuciyarsa. Fatan alkhairi ta sosai tana nuna farin ciki. Suka yi sallama da Hajiya. Zakiya ta harare tana faɗin, "Wallahi ke da Anti Sama. Wato ma murna kike taya yayanki, baki damu da taya antinki kishi ba ko?" Dariya Hurayya ta tana faɗin, "Ba ma haka Hurayya, har ga Allah ina tausayin ta. Amma dai kin san ba mu da wata hujja da za mu ja da ikon Allah ko? So mu yi addu'a kawai shine." Sai around night Zakiya ta bar gidan Hurayya. Duk sauran kwanakin da suka biyo baya a Abuja, Sama ƙoƙari take na yadda za ta kwantar da hankalinta da danne kishinta har a yi wannan auren. Shi ma Aliyu yana ƙoƙari gurin ganin bai yi wani abu da zai tunzura zuciyarta ba. Gefe guda kuma suna shan love ɗinsu a hankali da amarya Rahama, wacce yanzu ta saki jiki da shi sosai idan suna waya. Tuni Alhaji Falalu da sauran magabatan Aliyu suka kai komai na tsaida ranar aure har sadaki sun biya. Ana yi saura sati 2, Aliyu ya gama haɗa lefen amarya tas ya tura da shi Gombe gurin Hajiya. Ita kuma Sama kuɗi ya zuba mata a akawun ɗinta, ta nuna ba ta buƙatar kaya. Ana yi saura sati ɗaya biki ne suka tattaro suka yo Gombe. Hurayya da Zakiya tare da Anti Salma suka sauka a nan, ana saura kwana 3 biki. Gida ya cika da mutanen Dukku, su Inna Habiba ne da sauran 'yan uwa. Ranar Asabar dubban mutane suka shaida ɗaurin auren Aliyu Ibrahim Mai Fata da amaryarsa Rahama Majid Canji akan sadaki 100,000. Daga nan aka ci gaba da shagulgulan biki har aka kawo amarya nan gurin Hajiya Aliyu. Aka fara kawo ta aka danƙa amanata kafin a kai ta gurin Samha. A musu faɗa da nasiha mai kashe jiki. Dinner party aka gabatar a daren. Daga can aka wuce da Rahama can tsohon gidan su Hajiya da suka taso, wanda Aliyu ya sake rushe gaba ɗaya ginin aka dasa sabo dal. Ya tsari gidan matuƙa domin ya fi gidan saman da ke Maitama girma. Gashi an sake fito da tsarin gida da kyawunsa domin Alhaji Majid Canji kacokan ya zuba dukiya aka zo daga Abuja aka tsara wa amarya ɗakinta. Babu mahaluƙin da zai shiga gidan ya fito ba tare da ya yi santin tsaruwarsa ba. Ranar Monday da safe Sama ta bi jirgi da masu aiki su Rebecca zuwa Abuja bayan ta je ta ga ɗakin amarya ta kuma tabbatar Aliyu ya ɗauko 'yar attajirai. Hurayya da Zakiya ne suka ƙara kwana 2 kafin BY ya zo ya wuce da su Bauchi. A kwanakin da suka biyo baya har na tsawon sati ɗaya, amarci ake gwangwajewa tsakanin Aliyu da Rahama, cike da ɗaukin juna da tarairayar juna. Aliyu ya gama rikicewa da wani shauƙin son Rahama da ke shigarsa ta cikin sukanni yana kassara zuciyarsa domin ya lashi wata iriyar zuma ce wacce bai taɓa cin karo da mai zaƙinta ba. Rahama ta ga tarairaya da nuna soyayya daga Aliyu. Ta shiga cikin wata duniya mai cike da farin ciki wadda bata san akwai irinsa ba har na tsayin kwanaki 7. Ranar Sunday da Aliyu zai bar Gombe ya koma Abuja, tun safe yake ganin yadda Rahama take cikin damuwa.
Wanka ya shiga barta tana haɗa masa abin da yake buƙata a cikin ƙaramar jaka. Bata ma san hawaye take ba sai da ta ga sun sauka akan jakar bayan ta zuƙe. A haka Ali ya fito ya same ta, hankalinsa ya masifar tashi. Shi kaɗai ya san yadda yake ji a zuciyarsa. Yana dai daurewa ne don babu yadda zai yi. Amma ji yake tamkar ya ɗauke ta su tafi tare. Domin shi kam bai gaji da jin ɗumin jikinta ba. Tare da wasu sirrika na musamman da ke tattare da ita, wanda baki ko alƙalami ba za su iya misalta shi ba. A hankali ya zauna a bakin gadon tare da janwo ta jikinsa. Kowannensu na jin bugun zuciyar ɗan uwansa. A hankali ya kai bakinsa kunnuwanta yana soma rarrashinta. My sweetheart, ki yi haƙuri kin ji? Zan tafi ne ba don na gaji da kasancewa tare da ke ba. Sai don adadin kwanakin da shari'a ta bani sun ƙare. Ko kina so na fara shiga haƙƙin antinki ne? Girgiza kai ta ya ci gaba, to please stop this crying. In ba so kike nima na fara kukan ba. I love you so much, baby na. Zan tafi ne ina kewar wannan lallausan jikin naki, ma'abocin ƙamshi da sirrika na musamman. Zan tafi ne ina kewar this and this. Ya shiga tattaɓa guraren da hannuwansa ke kaiwa. Wani duniya suka sake faɗawa wanda ya sanya su sake sabon wanka. Kafin su shirya ya ajiye ta gidan Hajiya, shi kuma Isa ya wuce da shi airport har suka tashi zuciyar Aliyu na ga Rahama. Bayan wata ɗaya aka gudanar da bikin Zakiya da angonta Nas, su Rayya da Anty Samha an sha biki an gwangwaje. Hajiya Maryama da amarya har da Inna Habiba duk sun je ma Samha biki. Tuni Samha ta sa wa zuciyarta dangana da haƙuri. Duk bayan sati ɗaya sai Aliyu ya biyo jirgi zuwa Gombe, domin zuciyarsa ba za ta iya jure na sati 2 ba bai zo wajen Rahama ba. Wata iriyar shaƙuwa ce da soyayya 'yar gaske mara algus ko kaɗan tare da cikakkiyar ƙauna mara iyaka shine yake tumbatsa a zuciyar waɗannan masoya. Rahama ta laƙanci wani abu wai shi iya kula da tarairaya. Aliyu ba ƙaramin gata da kulawa yake samu daga gare ta ba. Uwa uba yadda Rahama ke kula da Hajiya, tana ba ta girma, ta ɗauke ta tamkar uwa, ya fi komai sake siyo mata wata irin ƙauna da ƙima ta musamman a zuciyar Aliyu. Wata 2 da auren nasu Rahama ta fara laulayin ciki ɗan wata ɗaya. Murna da farin ciki a zuciyar Aliyu da Hajiya ba a magana. Ji yake tamkar a kanta zai fara samun haihuwa. Bayi da wani zance sai na cikin Rahama. Hakan ke ɗaga hankalin Samha har ta shiga ɗaki ta yi kuka a wasu lokutan. Ta share hawaye tana nadama abin da ta jawo wa kanta. Haka rayuwa ta ci gaba da garawa, kwanaki na ƙarewa, watanni na gudu. Lamura masu daɗi da akasin haka na faruwa a duk ɓangarorin, domin haka duniya ta gada. Hurayya na ci gaba da zuwa school tana rainon cikinta da ya shiga watanni 7. Saura watanni 2 ya shiga watan haihuwa. Hakan ya sa Yazid Mika'il rage duk wani yawan tafiye-tafiye da yake yi. Tunaninsa da zuciyarsa ko da yaushe suna kan Hurayya da ke cikin jinin jikinsa. Bayan watanni 2, Barista Yazid Mika'il ne ke kai kawo a bakin wani ward labour room. Hankalinsa ya gaza kwanciya. Awa 2 kenan aka shiga da Hurayya ɗakin haihuwa, har kuma lokacin bai ga ko da nurse ta fito ba bare ya sa rai za a gaya mata ta haihu. Babu yadda bai yi su bar shi ya shiga ɗakin haihuwa ba, amma fir Dr. Mardiya ta ƙi amincewa da hakan. Ƙwararriyar likita da ta yi suna gurin sanin kan aiki. Daga can nesa da inda Yazid ke Safa da Marwa, Hajiya Halima ce riƙe da carbi tana ja. Addu'a kawai take Allah ya raba lafiya, domin ita kanta ta ga ta ji halin da Hurayya take ciki. Yazid ne ya ƙaraso inda take ya zube gabanta yana faɗin, "Mommy, awa 2 fa kenan fa da shiga da my forever, amma har yanzu shiru." Hawayen da Hajiya ta gani a fuskarsa ne ya tabbatar mata da hankalin Yazid. Zuciyarta na tuno mata da shekarun baya inda suka zo irin wannan jiran, daga ƙarshe aka fiddo musu da mummunan albishir na mutuwar Khairiyya. Ta tabbatar a yau wannan baƙin rana Yazid ke tunawa. Hankalinsa ya gaza kwanciya. Dole ta ƙarfafa zuciyarsa a matsayinta na uwa. Hakan ya sa ta dafa shi tana faɗin, "My son, ka kwantar da hankalinka. Hurayya za ta haihu lafiya ka ji? Ka yi addu'a ne ba kuka ba. Addu'ar mu take buƙata, ka ji ko?" Hawaye ya share ya miƙe ya ci gaba da kai kawo. Addu'a yake a fili da ɓoye. Zuciyarsa ya gaza samun nutsuwa. Yana tuna lokacin da ya kawo Khairiyya, wasu hawaye suka shiga gangaro masa. Bai damu da ya tsaida su ba, ya bar su suna ci gaba da zuba. Buɗe ƙofa da fitowar wata nurse ya ba Yazid Mika'il damar ƙarasawa da gudu yana tambayar ta. A wani hali take ciki? Ta haihu ne? Tambayoyin da ya furta a gare ta kenan cike da sauraron jin amsar da zai fito bakinta. Jikinsa da zuciyarsa duk rawa suke yi. Nurse ɗin tausayinsa ta ji sosai tare da jinjina ƙarfin soyayya da ke tsakaninsa da matarsa. Cikin fara'a ta dube shi tana faɗin, "Yallaɓai, ka kwantar da hankalinka, matarka ta sauka lafiya. Ta samu baby boy. Nan za a fito muku da shi da zarar an gama kimtsa shi. Maman shi kuma alhamdulillah tana cikin ƙoshin lafiya." Yazid zubewa ya yi sujjada yana gode wa Allah, gurin Hajiya ya nufa kamar zai kifa saboda murna yana mata albishir. Ita ma Hamdala ta tana gode wa Allah, ta ɗaga waya ta kira Alhaji Mika'il domin yi masa albishir. Lokacin da aka fito da baby, shi BY Mika'il zuciyarsa na ga Hurayya ne, don haka Hajiya ya miƙawa, shi kuma ya nufi ɗakin da aka tafi da Hurayya don hutawa. Idon ta biyu, kallo ɗaya za ka yi mata kasan ta ci wahala. Idon nan ya zuru-zuru. Shigowar Yazid ya sa ta mai da idanuwanta ta lumshe. Bai jira komai ba da ya ƙaraso ya hugging ɗinta ya gaya mata kalamai na soyayya masu matuƙar nauyi. A hankali ta buɗe idanuwanta ta sauke a kansa. Cike da shagwaɓa take faɗin, "My pure heart, ba zan koma ba Allah kuwa. Dama haka abin yake tab, gaskiya na gama daga wannan." Sosai ya rungume ta a jikinsa yana dariya yake faɗin, "Come on baby, ban son ragwanci. Ni da nake so next year ki ban twins masu kama da ke sak, shine zaki ce wani kin gama, ai baki isa ba." Hannu ta kai ta buge masa baki, cikin shagwaɓa take faɗin, "Ashe ma ba so na kake ba my pure heart, tunda zaka yi min wannan fatan, ina ma laifin nan da shekara 5." Dariya sosai Yazid yake yana faɗin, "Ashe dai ana so ake kaiwa kasuwa. Ko ke fa? Ni na san baby na jaruma ce. I love you so much my forever. Kin biya ni, Allah ya miki albarka, ya bar mu tare har abada." "Amin my pure heart. Da wa babyn ke kama?" Hurayya ta tambaya tana kallon sa. Idanuwanta akan ta yake faɗin, "I'm sorry baby, ni ina ta taki ne ko babyn ma ban tsaya kalla ba." Kafin ma ta yi magana, momin BY Mika'il ta shigo. Hannunta riƙe da baby. Daga bayanta daddy ne Alhaji Mika'il. Hakan ya sa Hurayya ji tamkar ƙasa ta tsage ta shige saboda kunya yadda suka sami BY Mika'il bisa gadon rungume da ita. Tura shi ta shiga yi, shi kuma ya ƙwaƙume ta kamar bai san me take ba. Har sai da mommy ta yi masa magana sannan ya sauka yana dariya. Suka yi ma Hurayya sannu da jiki ita da daddy, sannan ta miƙa ma Hurayya bebin. Kasa amsa ta yi sabida kunya. Sai ajiye shi Hajiyan ta yi a jikinta tana yaba kunyar surukar tata. Kamar yanzu jira yake su daddy su fita. Ya dawo gare ta tare da sa hannu ya ɗauki bebin. Babu inda ya baro a kamanninsu, sai dai farin Hurayya ya ɗauko sosai kamar Bature. Bayan ta huta ne an tabbatar da lafiyarsu ita da bebinta aka ba su sallama. Zuwa lokacin kaf dangi sun ji Hurayya ta sauka, har mutanen Zukku. Zakiya da Anty Salma su ne suka fara zuwa gidan su Yazid, inda a nan Hurayya za ta zauna sai an yi suna ta koma gidanta. Washe gari Hajiya da Iya suka iso tare da Anty Rahama. Iya aka bari ta zauna da Hurayya, su Hajiya bayan sun yi barka suka juya. Anty Sama ana jibi suna ta dira a Bauchi, ita da ya Aliyu wanda idan ya yi barka zai wuce Gombe. Kaya ne akwati biyu Aliyu ya yi musu ita da baby, banda 100,000 da ya damƙa a hannunta lokacin da zai tafi. Hurayya riƙe hannunsa tai tana godiya har da hawaye. Ya Ali na daban ne a cikin rayuwarta, wanda ya maye mata gurabe har biyu masu matuƙar muhimmanci a rayuwarta, wato yaya kuma uba, duk lokaci guda. Addu'a kawai ita ce tsakaninta da su, amma ba su da abin da za su biya shi da shi. Samha ma ta taka rawar gani, ta yi bajinta, akwati guda ta yi musu na tsadaddun kaya ita da jariri. Ranar suna yaro ya ci suna Muhammad, suna kiransa da Hamad. Mariya, Sunusi da Hayat duk sun zo. Zakiya ita ce ƙirjin suna. An yi shagali, an kashe naira tamkar ba a san zafin kuɗi ba. Kamariya ma ta yi bajinta matuƙa. Bayan suna kowa ya koma gida, aka maida mai jego gidanta tare da Gwaggo Juma, ƙanwar Malam Ilu, tare da Iya su ne za su zauna har Hurayya ta 40. To sai dai mu ce a yi wanka lafiya, Allah ya sauƙi ‘yan baya lafiya irin su amaryar Aliyu Rahama. Bayan shekaru 10, Aliyu zuwa lokacin ya mallaki yara guda biyar, uku daga amarya Rama, sai twins da Hajiya Samha ta haifa masa bayan ta gama fidda rai da samun haihuwa. Sun samu ci gaba sosai tare da ƙarin arziki daga Aliyu. Hibba ta zama budurwa tana level 1 a jami'ar Baze University. Hajiya Samha an zama babbar 'yar kasuwa, tana shigo da kaya daga ko'ina na ƙasashe daban-daban. Rahama ma ba a bar ta a baya ba. Business take na shigo da gadaje da kayan ɗaki daga Italy, China zuwa Turkiya. Aliyu ya zama cikakken ɗan gata mai samun kulawa daga matan nasa. Zuwa yanzu ba zai iya misalta adadin soyayyar da suke wa junansu ba tsakaninsa da Rahama. A Bauchi kuwa Hurayya da Yazid Mika'il na zaune a gurin shaƙatawa ne da ke babban garden ɗin gidan. Gefen su yara ne kyawawa har guda huɗu suke sukuwa a jikin BY Mika'il. Yana biye su suna ƙyalƙyala dariya abinsu. Hurayya waya take da Malam wanda ta sanadinta yake amsa sunan Alhaji Iliyasu. Zuwa yanzu zuwan shi haji uku shi da Inna Habiba, biyu daga Yazid Mika'il sai ɗaya daga aljihun Hurayya, wacce ta kafu take da manyan famasi na saida magunguna har guda uku. Banda harkokin business da take na shigo da kayayyakin adon mata, kama daga jakunkuna zuwa takalma, turaruka da sauransu. Ta zama tauraruwa wacce take haskawa a zukatan mutane da dama. Ta zama abin alfahari a gurin Malam Ilu da Inna Habiba, kai da ma jama'ar Dukku baki ɗaya. Saboda tausayinta da taimakonta ga talaka marasa ƙarfi. Hatta ƙawarta Dija ma na alfahari da ɗaukakan da Hurayya ta yi a rayuwa. Aliyu da Hajiya Maryama sun fi kowa alfahari da Hurayya, kamar yadda take faɗa a ko'ina ta samu kanta cewa ba ta da tamkar su, domin sukan taka rawa Da iyayenta suka kawo ta duniya ba su taka ba cikin rayuwarta. Duk abin da ta zama a rayuwa su ne sila. Babban yaron mai suna Hamad ne ya zo ya dafa kafaɗunta yana faɗin, "Mommy, kin ga Daddy ya ce sai Arif shine zai sanya a military school, bayan ni ne na ce ina so tun farko." Hurayya shafa kanshi tana sauke idanuwanta akan Arif, kyakkyawan yaro ɗan shekaru 6 a duniya. Kafin ta yi magana, Safa da Marwa sun rugo da gudu sun shige jikinta suna faɗin, "Mommy, Daddy ya ce ki tashi ki ba mu ice cream." Shafa kansu Hurayya ta tana jin ƙaunarsu da na mahaifinsu na ratsa kowane kafa a jikinta. Safa da Marwa su ne twins ɗin da Hurayya ta haifa masu shekaru 3. Identical twins ne masu kama da juna sak. Hakan ya sa Yazid Mika'il ya fi jin su a zuciyarsa fiye da sauran. Mariya Sunusi da Hayat duk sun yi aure, kowacce na da yara guda bibbiyu. Sai dai fatan Allah ya raya iyali ya ƙaro arziki da lafiya. Alhamdulillah. To masu sauraro, nan ne muka kawo ƙarshen wannan littafi mai suna Hurayya, wallafar Aishat Ɗan Sabo. Da fatan wannan littafi ya ƙayatar da ku. Allah ya sa mu yi amfani da abubuwan da muka ji a ciki na faɗakarwa da na nishaɗantarwa. Kuskuren da ke ciki Allah ya yafe mana. Ni Khadija Hassan nake cewa mu kasance a cikin wani shiri na gaba inda za mu kawo muku wani sabon littafin mai daɗi. Bisalam.